Jarumi Abba Almustapha ya aika wa Buhari wani zazzafan saƙo kuma a cikin hikima. Tsohon jarumi wanda ya ga jiya ya ga yau a cikin masana'antar Kannywood, Abba Almustapha, wanda ake wa laƙabi da Abba Ruda, ya aika wa shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari wani saƙo a cikin hikima, inda saƙon jarumin yake nuni da yadda ake shiga makarantu ana sace ɗalibai ana garkuwa da su, har ma ake raba wasu da duniya. Jarumi Abba Almustapha dai ya yi wannan wallafa ne akan shafinsa na Facebook, inda ya nuna yadda ake kula da yara 'yan makaranta a ƙasashen waje, saɓanin Najeriya da 'yan bindiga suke shiga har cikin makarantun su sace ɗaliban. Wannan kuma ita ce wallafar daga shafin jarumin, inda ya rubuta cewa, abin gwanin sha'awa, kalli yadda ake tarairayar 'yan makaranta a ƙasar waje, mu kuwa a ƙasarmu bin su ake har makaranta a kashe, a sace su, a yi garkuwa da su. Allah ka gyara mana ƙasarmu Najeriya. To kafin mu ci gaba da wannan labarin, bari ku ga faifan bidiyon kamar yadda muka ɗauko daga shafin jarumin.
Motar makaranta ke sauke yara, kowa ya tsaya. Sai motar nan ta gama sauke yaran nan sannan ka isa ka wuce wannan wurin. Saboda haka daga ko'ina za a ga motoci a tsaye, ga su nan, ga shi nan, kowa ya tsaya, ga shi nan, duk muna nan. Wannan shine yadda suke ba ma yara muhimmanci. Allah ya kawo lokacin da za mu ga yaranmu a ƙasashenmu na Afirka suna zama rayuwa cikin haka, cikin kwanciyar hankali, su je makaranta su dawo, ana yi tarere su kamar 'ya'yan sarakuna. Ga su nan kuma 'ya'yan talakawa ne, nan ba wani wanda ubansa yake da miliyan. Maganan gaskiya kenan. Yawanci in ma da shi to gaskiya ba ɗaya ne cikin 100. Kuma makaranta ce public schools ce, ta gwamnati ce wannan a local government ɗin da nake ne. To gashi nan ta gama ta wuce, gashi nan tana wucewa, kun gani, sannan kowa ya fara ɗagawa, gashi nan. To haka dan suke, ga ta nan ta wuce, ga ta nan. To baka isa ka wuce ba.
To yanzu kuma ga kaɗan daga cikin abin da yake faruwa da yara manyan gobe, wato 'yan ƙasar Najeriya.
Ya sunanka?
Salisu.
Salisu.
Kaifa?
Ibrahim.
Kaifa?
Wallahi Ibrahim.
Kai.
Yanzu ƙarhe nawa na dare?
Yanzu ƙarhe 9:30 da sura minti 1.
Yanzu nan bara hokai. Ina malaminku? Ina agarinku?
Ina Gusami.
Ni?
Ina Agusami? Yanzu almajiranci an ka turo ka, wanga ga yana har ƙafa ce ta hanwari, ga ta nan ta balle.
Mu gani.
Shi kuma wanga ya kare ga hannu.
Kai ka jiya. Duba nan ka gani, ka je kaga inda bala'in ne ka saboda daurin da an kai mai ba magani har hwata ta nan.
An kai ka asibiti.
Duba ta takure ta ci.
Malaminku na baku abinci makaranta? Ina babanku? Ina babanku yake? Yana Gusami baban naku? Ku nawa ne aka kawo? Kai ka san shekara ka nawa kai? Duk haka kuke girman ku guda?
A'a, muna da yanne.
Kuna da yanne? Amma yanzu ku kaɗai kun ka hito baran. Yanzu malamin ku ya san kun hito bara yanzu ƙarfe 9:30 na dare. Kun ci abinci? Ba wanda ya ci abinci cikin ku.
Na ga honan da maiko maiko ka ga gaskiya ka ci. Jiya?
Da safe ba.
Yau da rana ka ci abinci?
Mun samu.
Eh?
Mun samu.
Da rana. Yanzu da daddare fa? Ba ku ci, na je.
Ba ku ci abinci ba.
Yanzu wannan ɗaurin
Ku yanzu nan ƴan Gusami ne, yanzu kai yaushe ka ji mu?
Yaushe? An daɗe?
An kwance ɗorin, waye ɗora ka, waye je ya kai an ka ɗora ka?
Malamin kuma yi sati guda.
Sati guda. An baka magani na asibiti?
An sawa.
A'a, an ba shi ga baki ne, an samu ruwa ya sha. Eh? Kai an baka da ruwa?
Kai fa?
Ka sha. Kwana nawa ana baka? Kwana nawa an kai ana baka magani? An daɗe ana baka magani.
Kai yanzu mi ji ma ga ƙafa, haska man nan Rukaya. Haska man ƙafa. Mi ya ji ma ga ƙafa nan wurin?
Nan tuntuɓe ne.
Tuntuɓe ne kai. Kai ba kama da talkama ko haska mun su.
Ba talkama. Za ba ku fito.
Ya sunanka? Ya sunanka?
Awalu.
Awaluwa. Ya sunan babanka?
Alhaji.
Alhaji sunan babanka? Alhaji wa ake ce masa?
Alhaji Babba.
Alhaji wa?
Alhaji Babba.
Alhaji Babba.
Ɗan wane gari ne kai?
Mu karkara muke.
Karkara, sunan garinku kenan Karkara? To kai fa ya sunanka?
Baban gida.
Baban gida sunanka? Baban gida wa?
Kwangila.
Ya sunan babanka baban gida?
Alhaji.
Alhaji? Ku biyun nan babanku ɗaya? Sunan garinku kuma Karkara? Karkara wajen wane gari ne?
Wajen Usu.
Wajen Usu? Sunan wani gari Usu a kusa da ku? Can kun ce wajen Zamfara ne ku kenan ko? To ya aka yi kuka zo nan Kano?
Me kuka zo yi?
Me kuka zo yi nan? Me ya faru kuka zo?
Wani ne ya kawo mu.
Wani ne ya kawo ku? A me ya kawo ku?
A saman mashin.
A saman mashin ya ɗauko ku ya kawo ku? Ka ce kai sunanka Auwalu babban ko? Kai kuma sunanka baban gida ko? To waɗannan yara dai kamar yadda suka faɗa an ɗauko su ne daga wani gari mai suna Karkara, can wajen wani ƙauye mai suna Usu. Sun ce sun san wani gari mai layi inda ake kai shanu, wanda muke kyauta zaton ko jihar Zamfara ne. Saboda haka muke cigiyar da Allah, idan Allah ya sa iyayen waɗannan yara sun samu wannan cigiya, to da Allah su zo Kano, ofishin Hizba da ke ƙaramar hukumar Dala inda yake a Gwammaja, domin tafiya da yaransu. Da fatan jama'a za a taimaka a yaɗa wannan al'amari, wannan hoto, domin a zo Hizba ta ƙaramar hukumar Dala don samun waɗannan yara. Aƙalla waɗannan yara sun kai sati ɗaya da wani abu a nan, ko ma kusan sati 2.
Kwanan su 10.
Kwanansu 10 yau. Yau ɗin nan 22 ga watan 8 shekara ta 2021. Yau kwanansu 10 a nan gurin, ko ma 11. Saboda haka da Allah jama'a a yaɗa waɗannan yara, ko Allah zai sa a sami iyayensu. Ga yaran dai, wannan ya ce sunansa Awwalu, wannan kuma ya ce sunansa Babangida, wa da ƙane ne. Don yanzu haka waɗannan kayan ma a nan ne aka ɗan samu aka taimaka musu, aka canza musu kaya. Da fatan da Allah jama'a za a taimaka a yaɗa domin a nemo waɗannan yara, ko da dai 'yan jihar Kano ne ko 'yan ina ne dai yaran nan. To da Allah jama'a a yaɗa, ko Allah zai sanya iyayensu su same su, ko Allah zai sa iyayensu labari ya kai gare su, ko wani wanda ya san su domin ya sanarwa da iyayensu domin su zo. Sun ce sunan babansu Alhaji. Ya sunan mamanka?
Hajiya.
Hajiya. Banda Hajiya, wane suna ake gaya mata a gida? Wane suna ake gaya mata a gidanku?
Sai Ige.
Ige ake ce mata? To ana ce mata Ige ko? Ya sunan wanka, kana da wa?
Ni.
Eh. Baka da babban wa? Ƙane fa, ƙanne fa banda wannan, akwai wani ƙanne? Ya sunan ƙananku ko ƙanwarku?
Jamilu.
Jamilu? To kana da ya mace babba? Baka da ya mace babba? Sai ƙanwa, sai ƙane mai suna Jamilu? Ku uku ne a gurin mamanku? Gurin babanku, gurin babanku ma ku uku ne? To ya sunan kakanka wanda ya haifi babanka? Kakanka fa wanda ya haifi babanka, ka san shi? Ya sunan shi?
Sunanta Dada.
Sunan shi wa?
Dada.
Sunanta Dada. To da fatan za a taimaka. Ya ce sunan kakashi Dada, sunan kuma babarsa Ige, kuma ana ce mata Hajiya, sunan babansu Alhaji, da haka suka san su. Kuma suna da ƙane mai suna Jamilu. Shi wannan babban mai sosa hanci shine mai suna Awwalu, shi kuma ƙaramin sunansa Babangida. Da fatan da Allah za a taimaka domin samun iyayen waɗannan yaran. Allah ya saka da alkhairi. In an same su a zo Hizba ta nan jihar Kano da ke ƙaramar hukumar Dala, inda ke Gwammaja layin da jirgi ya faɗi.
Sanarwa da kwamishinan labaran jihar Zamfara Ibrahim Dosara ya fitar ta ce sansanonin da aka tarwatsa a hare-haren jiragen sojin saman Najeriya sun haɗar da na wani ƙasar gumin ɗan fashin daji da ake kira ɗan ƙarami a cikin ƙaramar hukumar Shinkafi, wanda ta ce a watannin baya ya fitar da wani bidiyo yana murna bayan artabunsu da sojoji. Sanarwar ta kuma ce sojoji sun kashe wasu 'yan fashi da suka yi yunkurin tserewa bayan lugudan wutar. Haka zalika, gwamnatin Zamfara ta ba da umarnin rufe dukkan abin da ta kira haramtattun tashoshin mota da kasuwannin gefen titi a faɗin jihar, musamman waɗanda ke kan titin Ƙauren na Moda da kuma na mahaɗar Lambar Bakura da Anka da garejin Mai Lena da kuma kasuwar shinkafa da kayan gwari ta filin jirgi a birnin Gusau. Wasu masana dai na nanata buƙatar aiki tare da ƙasashe makwabta a wannan sabon mataki na yaƙi da 'yan fashin daji. Ga abin da Dr. Kabiru Adamu, shugaban Beacon Consulting, ƙwararre kan sha'anin tsaro, ya shaida mana.
Dangane da tasirin matakin, dole ne sai an yi bibiya kan waɗansu abubuwa. Misali, idan na ƙoƙarin da suka yi na yanke hanyoyin sadarwa, matsalar da yake da shi shine kusantar da waɗannan jihohi suke da ƙasashe kamar Nijar. In ka kula, akwai garuruwan nan waɗanda suke kan iyaka, waɗanda waɗansu suna amfani da waɗannan hanyoyin sadarwa daga waɗannan ƙasashen. Da taƙaice dai, ina ƙoƙarin nuna cewa matakan in aka bi su da dabara da kuma tabbatar da cewa an ƙara miƙa misali hannu na gayyata da ƙasashen da ke kewaye da mu su ma su goyi bayan matakan, to abin zai fi tasiri. Haka muka je ga batun sayar da mai, to shi ma haka. Yanzu misali in ka ɗauki Jibiya daga ke Katsina, ai suna iya ƙetarawa Nijar su je su sayo mai su shigo da shi. To kaga dai dole ne sai an sa ƙasashen nan ciki, an yi tsintsiya maɗaurin ki guda don a cimma burin abin da ake son a cimma.
Ita dai gwamnatin Zamfara ta yi kira ga al'ummar jihar su kwantar da hankula kuma su ci gaba da yin biyayya da doka da oda, sannan su gudanar da harkokinsu kamar yadda suka saba.